العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Wannan darasi na nawa ne? Darasi na bakwai a karatun littafin Sahihu Muslim na al'imam Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullah. Muna cikin watan Jumada na farko, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 26 ga watan 11 miladiya 2022. Za mu tashi babul amri bi qitalin nasi hatta yaqulu la ilaha illallah. Babin da yake nuna umarni bi qitalin nas, na yaƙar mutane, hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa yuqimu as-salata, sayar da sallah, wa yu'tu az-zaka, kuma su ba da zakka, wa yu'minu bi jami'i ma ja'a bihi an-nabi, kuma su yi imani da dukkan abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Wa anna man fa'ala dhalika, kuma wannan babin zai yi bayanin cewa wanda ya tabbatar da waɗannan ababen, to asama nafsahu, ya tsare ran shi, ya tsare kanshi da kanshi, bai halatta zubar da jinin shi, wa malahu, da kuma dukiyar shi, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙinsu. Ana taɓa dukiyar shi da haƙƙin dukiyar, ana taɓa ran shi da haƙƙin ran. Wato in ya kashe mutum misali, sai a kashe shi. Dukiyar kuma abin da ya shafi zakka, lokacin zakka ya sai ya ba da. Wa wukilat sariratuhu ila Allah ta'ala, kuma za a mayar da abin da mutum ya kumsa a zuciyar shi, za a mayar da shi ga Allah. Kamar dai mutum ya bayyana da musulunci a zahiri, to abin da ke cikin ran shi wannan za mu bar ma Allah shi, ba za mu ce a sai mun yi ƙoƙari mu san menene cikin zuciyar shi. Wa qitali man mana'a zakata, wannan babu za mu ga shar'antuwar yaƙar mutanen da suka hana zakka, aw ghairaha, ko abin da ba zakka ba, min huquqil Islami, na haƙoƙin musulunci. Kamar misali mutum ya yi ridda daga baya. Wa ihtimamil Imam bi shara'il Islam, da kuma shugaban musulmai. A wannan babi za mu ga cewa ana karantar da shugaba ya himmantu da shari'o'in musulunci. Duk wannan babi zai bayani cewa yana daga cikin ayyukan shugaba himmatuwa da shari'o'i na da musulunci. Da za a samu wani ya fanɗare daga waɗannan shari'o'in, sai ya ɗauki matakin da ya dace akan mutum. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث بن سعد عن عقيل عن الزهري أنه قال: أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة الله يقرأ بشير، أبو هريرة كيتشيوا: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، لوكتين دا النبي يرسول صلى الله عليه وسلم، واستخلف أبو بكر بعده، aka nada Abubakar khalifanci bayan Annabi alaihi salatu wassalam, wa kafara man kafara min al-arab, wayanda suka kahirta sun kahirta, min al-arabi, daga cikin Larabawa. Kaba ko wanda da farko musulmai ne, amma bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam sai suka yi ridda, suka kahirta, suka bar musulunci. Qala Umar, sai Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa li Abi Bakr, ga Abubakar, ya ce: kaifa tuqatilu annasa, kai ya zaka yi kace zaka yaki mutane? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: umirtu an uqatila an-nas. Wato abin da ya faru shine, bayan waɗannan sun yi ridda, sai Abubakar ya yanke hukuncin cewa waɗannan mutanen yaƙar su za a yi a dawo da su a musulunci. To shi ne Umar bin Khattab yake ce mai: Kaifa tuqatilun nasa, ta yaya zaka yaki mutane? Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alhali annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa umirtu an uqatila nasa, an min umarni in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun ba da shaidun cewa, hatta yaqulu la ilaha illallah, sai sun faɗi la ilaha illallah. Faman qala la ilaha illallah, duk wanda ya ga la ilaha illallah, faqad asama minni malahu wa nafsuhu, ya tsare dukiyar shi da ran shi da gare ni, illa bi haqqihi, sai dai da haƙƙin ita wannan kalma din ko haƙƙin dukiyar. Wa hisabuhu ala Allah, hisabuhu ala Allah, hisabin mutumin kuma yana wajen Allah. An fahimci wannan? Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce wa Umar, wallahi la uqatilanna man farraqa bayna as-salati waz-zakati, wallahi sai na yaki duk wanda ya raba sallah da zakka. A Qur'ani yayi galibi tare suke zuwa, to sai ka raba biyu, kace kai sallah zaka yi amma banda zakka, kawo zakka, kace a'a. To Abubakar ya ce irin waɗannan wallahi sai mun yaƙe su. Fa inna zakata haqqul mali, ita zakka haƙƙi ne na dukiya. Kenan da ai annabi ya ce me alayhi salatu wassalam, faqad asama minni malahu wa nafsuhu illa bi haqqihi. To ita kuma zakkar ai haƙƙi ne na dukiya. Sai Umar ya ce, Abubakar ya ce bar ma ka ji, wallahi law mana'uni iqalan, wallahi ko da yaggiya ko da baibiya suka hana ni a zakka, kanu yu'addu da wadda a can da sun kasance suna bayar da ita ila rasulillahi, ga annabi alaihi salatu wassalam, laqataltuhum ala man'ihi, sai na yake su akan hana ta. Wato dan ya nuna mai ya kai makora akan cewa babu sassauci akan wannan matsalar. Yace ba wai zakka ba, ko da baibiya ya zamanto a da suna ba da zakatta, a yau suka ƙi bayarwa, to akan da sun yake su. Kamar nan malamai sun tattauna iqal, me iqal? Sahihiyar magana shine iqalu kawai shine igiya. Tunda akwai wanda suka ce iqal ana nuhin nisabi, akwai wanda suka ce iqal ana nuhin kaza, maganganu da yawa. To idan muka ce yagiya, sai suka ce to ya Abubakar zai cewa zai yaƙe su kan yagiya ko kan da baibiyar da ake sama dabba, alhali ba ta cikin ababen da ake hidda ma zakka. Shi ne malamai suka ce wannan ai a bayyane yake, ya gai wannan ne min babin mubalaga, a babin kai makura, a wajen nuna cewa komi karamcin zakkar in dai ba su bara to za a yaƙe su a kai. Kamar ko da abin karamcin shi ko kima shi ba ta huce ma da baibiya ba, da za su yi taurin kai na su hana, to zan yaƙe su a kai. A babi da na mubalaga kawai. فقال عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب sai ce fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah. Yace wallahi halin bai zaman to kuma ba sai dai kawai tunda na ga Allah madaukakin sarki kad sharaha sadra Abi Bakr, ya yi ruwan ta ƙirjin Abubakar lil qitali, a wajen dagewar yakar waɗannan, fa araftu annahu alhaq, sai na gane cewa kawai gaskiya ne wannan magana. Wato ba abin da ya sa Umar shi ma daga baya ya dawo ya gamsu ya yadda, tun da ya ga Allah ya yulwanta ƙirjin Abubakar, Abubakar ya dage cewa mutanen nan sai an yaƙe su. To ya ce daga nan na fahimci wannan al'amarin da Abubakar yake a kai gaskiya ce da Allah ya sa ya dace da ita. An fahimci wannan? Isnadin shine mutumin farko cikin isnadin shine Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani, shi kuma yana riwaya daga Layth ibn Sa'ad wanda muka ce qarini ne na Imam Malik, Abu al-Harith al-Misri, wanda faqihun thabtun kuma tajirun. Bari a gaida yaran da zaka fahimta, attajiri ne, ba shi ke cewa attajiri ne. Kasan attajiru a larabci shine dan kasuwa, mai kasuwanci. To mai kasuwanci kun ba lalle ba ne zaman to mai kuɗi, amma shi ba ya ce wani attajiri ne, a to ba dan kasuwa ba kawai, mai kuɗi ne. Laifi ibn Sa'ad yana daga cikin ƙoƙarin da yi, da yake yana da ilimi, yana da fiqhu, kuma yana da dukiya sosai. To kasuwancin sai ya shagaltar da shi, ba ko da shi yake samu ya zauna ya ringa karantarwa ba. Bayanin mu na jiya ya zo kenan. Sai ya ɗaukan maka shi wata dubara, Sai ya rinka duba su waye malaman da ko da yaushe su sun zauna ba su komai sai karantarwa. To duk shekara ko duk wata akwai kuɗin da yake tsukewa, sai ya tura musu ya ce da Allah ku zauna ku karanta. Dan idan kuka shiga kasuwa mu mun riga mun shiga, to musulunci zai shiga matsala. Dan tun da kun ɗauke nauyin karantarwar nan, ku zauna ku ta karantarwa. Mu kuma za mu haɗa guda biyu ne, mun samu dama mu karantar, sannan kuma za mu ci gaba da kasuwanci. Shi yasa ba yadda za ta yiwu a musulunci a ce dukkan mutane kowa sai ya shiga kasuwa, kowa sai ya aikin gwamnati, kowa sai ya aikin hannu, baya yiwuwa. Dole kowa a bashi aikin shi. Akwai wanda aikinsu kawai shi ne su zauna su yi musulunci hidima, komai nasu alaƙar shi da musulunci ne. Tunda yanzu samun ma'ilmanta masu karantar da yara, su karantar da manya, su ba da sallah, rikicin abin da ya shahi rabon gado, duk abin da ya shahi harkokin musulunci ne, dole sai an samu wanda za su tsayu da wannan. Haka kasuwanci ba ta yiwuwa a zauna rayuwa babu kasuwanci, babu 'yan kasuwa cikin musulmi. Dole an sun tafi kasuwa. A harkar aikin gwamnatin sai an samu waɗansu ma sun kama wannan ɓangaren, aikin hannu sai an samu sun to wannan shine in ka haɗa su kowa a matsayin da yake, in ya ba da gudunmuwa sai ga musulunci ya tafi. Mai aikin hannu ya ba da gudunmuwar shi, mai kasuwa ya ba da gudunmuwar shi, mai ilimi ya ba da gudunmuwar shi. To a haka sai ga tahiyar na kyau. Yawwa. Amma yan ce misali wanda ya kamata ya zauna ya karantarwar dukkansu sai sun je kasuwa sun sauko, sannan za su dawo su yi karatun, to ya karatun zai zama? Yawwa. Shi yasa ko malami yana kasuwanci, in dai ba bai da iko ba, kare zaman to shi ne ke yin shi da kanshi, ya zauna ya karantarwa, ya wakilta waɗansu yi shi kasuwanci, wanda wannan ne adda wahala a yau. In ka ɗauki 'yan kuɗaɗen ka ka baiwa wani, to kana can kana ba da karatu, ana ci ana cinye maka kuɗi. Musamman yan san baka da zahi sosai, a ce kai wallahi, a ce mumini ne wallahi, iyakacin rigimar yi mun faɗa ne. Da haka suka karya malamai da yawa. Malai ce an Uqayl, yana riwaya shi kuma Al-Layth ibn Sa'ad yana riwaya daga Uqayl, Uqayl ibn Khalid kenan, Uqayl ibn Khalid ibn Aqil. Shi sunan shi da tasgiri ne Uqaylu, sunan kakan shi Aqilu kuma kenan, Uqayl ibn Khalid ibn Aqil, wanda mutum ne wanda yake amintacce, thiqa ne, sabtun. Shi kuma yana riwaya daga Az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri. Shi kuma yake cewa akhbarani Ubaidullah. Az-Zuhri sananne ne, muka ce muttafaqun ala jalalati. Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud, wanda thiqatun faqihun thabtun, shi kuma yana riwaya daga Abu Hurairah. وقال حدثنا أبو الطاهر وحرملة بن يحيى وأحمد بن عيسى. قال أحمد، إمام مسلم يتي ما لم أبو الطاهر ده حرملة ابن يحيى ده أحمد بن عيسى دسم باص لاباني. قال أحمد، أما أحمد بن عيسى سيكي تشيوا حدثنا، شي كلمة حدثنا يكي ليتا. وقال الآخران، سوق ودنشان بيودن suka ce akhbarana, kalmar akhbarana suka yake da ita. Mun gaya muku cewa akwai malaman da suke bambanta tsakanin akhbarana da haddathana, su ce akhbarana tana da bambanci da haddathana. Haddathana shi malamin ne zai rinka gaya muku, an fahimta. Akhbarana kuma misali ya zamanto wani na karantawa kuna saurari, malam kuma yana saurari, ba shi ke karantawa ba. Qala ya ce shi kuma akhbarani Yunus, ya ce Yunus ya bashi labari an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab. Qala shi Ibn Shihab ya ce haddathani Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab ya bashi labari, wanda ake malakabi da sayyidu tabi'ina, surukin Abu Hurairah kenan. Anna Abu Hurairah ta akhbarahu, Abu Hurairah ya bashi labari anna Rasulullah alaihi salatu wassalam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa umirtu an uqatila an-nasa, an min umarni in yaƙi mutane hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun faɗi kalmar la ilaha illallah. Faman qala la ilaha illallah, duk wanda ya rige faɗi kalmar la ilaha illallah, asama minni malahu, ya kiyaye dukiyar shi daga gare ni. Me ma'anar ya kiyaye dukiyar shi? Wato bai halatta a ce a yaƙe shi a amshe dukiyar a matsayin ganima. Wa nafsahu, Kuma ya kiyaye ran shi daga gare ni, wato bai halatta a zubar da jinin shi a yaƙe shi, illa bi haqqihi, sai dai da haƙƙin shi, wa hisabuhu ala Allah, hisabin shi yana akan Allah. Dukiyar shi haƙƙinta zakka, rai kuma in mutum ya taɓa ran wani ya kashe wani a kashe shi, shine ka'ida. Nan ma yana riwaya daga Abu Tahir, wanda shine Ahmad ibn Amr ibn Sarhi, wanda al-Misri, mutumin Misra ne, thiqa ne. Da kuma Yahya, Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi kenan, al-Misri, shi ma mutumin Misra ne, sahibu Shafi'i, wanda saduqa ne. Shi kuma yana riwaya la malami na uku din da Muslim ke riwaya daga gare shi ne Ahmad ibn Isa, Ahmad ibn Isa al-Askari al-Misri, shi kuma saduqun ne, tukullima fi ba'd sama'atihi bila hujja. Waɗansu sun yi sukar waɗansu riwayoyin shi, amma babu hujja akan wannan. Kenan dukkan su duka ukun nan Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi daga gare su, kuma dukkan suna riwaya daga Ibn Wahab, shine Abdullah ibn Wahab al-Misri, shi ma mutumin Misra ne, thiqatun hafizun abidun faqih. Shine muka ce muku wanda yayi fama da waswasi, wani malami ya mishi nasiha, ya warware mai shubuhar game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sannan ya mai nasiha ya ce mishi ka je kai karatu. To yayi ta karatu har ya zama malami, wanda yana daga cikin manya-manyan malaman musulunci sosai. Wanda kaga nasihar wannan malamin ta unhwane shi, wanda yana daga cikin ababen da kar kai makan rowar sun kaga mutum wanda yake buƙatar nasiha ko shawara ka bashi, mai yiwuwa ka bashi shawarar nan ta unhwane shi, ta unhwane al'ummar musulmai, kai ma sai ka samu lada. Shi kuma yana riwaya daga Yunus ibn Yazid al-Aili kenan, Abu Yazid, wanda thiqa ne, yana daga cikin rijalu kutubi sitta. Shi kuma yana riwaya daga Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, wanda shi ne gabata a can. Akan ce wani lokaci yakan zo cikin isnadi da Ibn Shihab, wani lokaci kuma ya zo da az-Zuhri, duk dai shi din ne. Shi kuma yana riwaya daga Sa'id ibn al-Musayyab, wanda shahararre ne, yana daga cikin manya-manyan malaman tabi'ai. Shi yasa ma ake ce mai sayyidut tabi'ina. Waɗansu malamai suka ce abin da yasa ake ce mai sayyidut tabi'ina ta ɓangaren ilimi, dukkan tabi'ai kusan ya yi su karatu, kuma suruki ne na Abu Huraira radiyallahu anhu, ya aure yar Abu Huraira. Shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira, daga surukin shi kenan. قال حدثنا أحمد بن عبدة الضبي قال أخبرنا عبد العزيز يعني الدورقي عن العلاء. ها؟ قال أخبرنا عبد العزيز يعني الدورقي، لا يعني الدراوردي، عبد العزيز بن محمد الدراوردي با الدورقي. الدورقي شيني يعقوب بن إبراهيم، عبد العزيز شي الدراوردي. عن العلاء قال العلاء وحول الإسناد. قال وحدثنا أمية بن بسطام واللفظ له. Bayan ya koro wancan isnadin sai ya aje shi ya ɗauko wani, ya ce malamin su Umayya ibn Bistam ya ba su labari, wal lafzu lahu, wannan lafazin ma nashi ne wanda zai kawo. Qala ya ce haddathana Yazid ibn Zurai'in qala haddathana Rawh an al-Ala. Anan isnadin ya sake haɗuwa daga al-Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi, daga baban shi, an Abi Huraira, daga Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah alaihi salatu wassalam, annahu qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa umirtu an uqatila an-nasa, an min umurni in yaki mutane. Me ma'anar yaƙa? Shine ya yaƙe su har su yi imani. To yaƙi wa daban, kisa daban. A mu fahimci wannan. Kana iya yaƙar mutum amma ba kashe shi ba. Shi yasa in ka zo wajen fassara ba za ka ce annabi ya ce an mai umarni ya ta kashe mutane. A ba haka fassara take ba. Kamar yadda ayoyin da suka zo qatilu, a ku yaƙa ba ku kashe ba kenan. An fahimci wannan? Wannan ya daga cikin confusion ɗin da Muhammadu Yusuf ɗan Boko Haram a wani tafsiri da ya a suratul Baqara ya ce an ce wai kullum suna ce a kashe, ya ce ya suka iya, Allah ya ce qatilu, ku kashe su. Wannan ta'addanci ba haka ake fassara Qur'ani. Qatala shine mai yaƙar mutum. An fahimta? Yawwa. To musulunci, yaƙi da ke ga musulunci, jihadi iri biyu ne.
Akwai jihadu daf'i, akwai jihadu da'awa ko jihadu talab. Jihadu talab yau musulmai da yawa suna ɗarɗarɗin bayyana shi, ba bayyana hukuncin ba, tunda mun san da cewa ɗaukar makamai a ce za a yi jihadi, wannan ba aikin ɗaiɗaikun mutane ba ne, a aiki ne na shugaban musulmai. Yanzu misali, za a kusan duk wata ƙasa tana da president ɗinta. To kowace ƙasa ta musulmai, shi shugaban ƙasar shi ke da haƙƙin tsara jihadi. Musamman yanzu da yake ba ɗaya ba ne da irin da a baya. Yanzu za ga wanda suke yaƙin porter ne, porter ɗin ma iri-iri ne, akwai wanda aikinsu cikin gari ne, akwai wanda suke ta daji da sauransu. To shi shugaban ƙasa shi ke da haƙƙin tsara jihadi. Shi zai cewa ƙasa kaza ya kamata a yaƙe su, ƙasa kaza bai kamata a yaƙe su ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i. Shugaba garkuwa ce wadda ake yaƙi a bayan shi. Yawwa, malami da ɗaliban shi, kowa ya rawani ya ɗauki makami ya ce jihadi ne, wannan ta'addanci ne za ku yi, ba ku da wannan haƙƙin. Ko kuma wata ƙungiya, jama'a su kafa ƙungiya su ce ƙungiyar mu ta jihadi ce. To kai ba shugaba ba, kai ba amirul mumini da ba, kai ba wanda ya maka mubaya. Shi ya su ga wanda suka sa kansu waɗannan ababen suka yi ta shirme, suka cutar da musulunci ma sama da yadda suka unwani musulunci. Yanzu dalilin masu waɗannan ababe da suke kiran kansu masu jihadi, dalilin su aka bata sunan musulunci, har ta kai da a duniya ana tallata musulunci da surar cewa mai addini na ta'addanci. Su wannan su Usama ibn Laden, ba abin da suka yi musulunci sai ta'addanci. Su Ibn Laden, su Aymanu Zawahiri, su Abubakar Baghdadi, wani ƙungiyar Boko Haram, wani Mujawo, wani Da'ish, wani mai duk shirme ne, dukkan su khawarijawa ne, ba su da alaƙa da sunna. Mafi munin ma wani suna musu kallon ahlus sunna, saboda jahilcin mutane su sun duk wanda ya bar gemu ya ɗage wando to ahlus sunna. Khawarij suna barin gemu suna ɗage wando. An fahimci wannan? To jihadin da akwai musulunci iri biyu ne. Akwai jihadul talab. Me jihadul talab? Jihadul talab shine jihadin da za a yi don yaɗa da'awar musulunci. Ƙasashen da ba su shigo musulunci ba, shugaba ya rinka tura musu saƙo, kai ku shiga musulunci, a kira su zuwa ga musulunci, har ta kai inda in sun kangare ana iya yaƙar su a shigo da ƙasarsu a musulunci. Akwai wannan tsarin a musulunci. Wannan shine jihadul da'awa ko jihadul talab. Akwai jihadi na biyu, shine jihadul daf'i, na kare kai. Kuna zaman kuna harkokin ku, sai aka kawo muku farmaki, to kaga nan dole ku kare kanku. To da yawa an saka suna bayanin jihadin musulunci, wannan ne kawai suke tabbatarwa. Su ce a musulunci in ba an taba musulmai ba, su kullun zaune ne suke ba su jihadi, in an taba su ne sai su kare kansu. Ba gaskiya ba ne. Akwai lokacin da na kare kai, akwai lokacin da na faɗaɗar da ƙasashen musulunci ne. Ai da haka ne aka ta buɗe jihadu da'awa din na talab, da shi ne aka ta faɗaɗa ƙasashen musulunci mana, har aka yaƙi su Faris, aka yaƙi su Rum, aka yaƙi su Misra, har musulunci ya kai hannun ƙasashe da yawa da jihadi aka buɗa su. Waɗansu kuma yanzu an mu ƙasashen garuruwan wa'azi da shugaban da mutane duk sai su yi imani. To in sun karɓi musulunci, annabi bai taɓa su, sai a ce wanda shi ne shugaban to ya ci gaba da shugabanci. Haka za a ci gaba da tsari. To shi ne ma'anar umirtu an uqatila nasa, amma umarni in yaƙi mutane hatta ya shaɗu an la ilaha illallah, sai sun yi shaida cewa babu wanda ya cancanta bauta da gaskiya sai Allah, wa yu'minu bi, annabi sai su imani da shi, wa bima ji'tu bihi, da abin da na zo da shi. Fa idza fa'alu dhalika, in suka aikata wannan, asamu minni dima'ahum, to sun tsare jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙinsu, wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu kuma yana wajen Allah madaukakin sarki. Nan al-Imam Muslim yana riwaya a isnadi na farko daga Ahmad ibn Abdata ad-Dabbi, Abu Abdullah al-Basri, wanda wannan rumiya bin nasbi, an shige shi da ra'ayin an-nasb. Me ra'ayin nasb? Da aqidar nawasib kenan, aqidar nawasib kenan. Sai shi kuma yana riwaya daga Abdul Aziz ibn Muhammad ad-Darawardi, wanda shi saduqun ne. An fahimta? Sai waye kuma? Al'ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, Al-Huraqi, wanda shi kuma saduqun ne rubbama yukhti'u, saduq ne rubbama wahim, wani lokaci yana wahim. Kun ga ai Muslim sai da ya gama koro abin da yake asali a babin, shi yasa yake kawo waɗannan riwayoyi, sauransu a babin mutaba'at ko kuma a babin shawahid. Yau ba su ba ne asali a babi ne. Shi kuma ya riwaya daga wa?
أمية بن بسطام. أمية بن بسطام.
A tahwili.
إيه تحويل.
Tayyib. A gani a wannan nuskar babu wannan isnadin, shi yasa bai takhrijin shi ba. Abu da shi ne Abu Abdurrahman ibn Yaqub. Yawwa, can Umayya ibn Bistam, sai Yazid ibn Zurai. Yazid ibn Zurai shi ma'ruf saboda mutum ne wanda yake min rijali kutubi as-sitta, yana daga cikin rijalus sitta. طيب. قال وحدثني أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث ابن غياث عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر وعن أبي صالح عن أبي هريرة أنه وعن أبي صالح عن أبي هريرة سيتشي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جابر وعن أبي صالح عن أبي هريرة. شي أبو سفيان يا رواية دقوا دقا جابر، sannan kuma al-A'mash ya sake cewa wa an Abi Salihin kuma an Abi Hurairah ta kala, da Abu Hurairah da Jabir sun ce. An fahimta? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa umirtu an uqatila an-nas, an min umurni in yaki musulmi, in yaki mutane kai. Yace bi mithli hadisi Ibn al-Musayyab, da kwatankwacin da irin hadisin Sa'id ibn al-Musayyab ana Abi Hurairah daga Abu Hurairah. Abinda Abu Salih ya rawaito kwatankwacin irin abin da ya gabata ne na hadisin Sa'id ibn al-Musayyab. Sai tahwil al-isnad ya ce wa haddathani Abu Bakar ibn Abi Shaybata qala haddathana Waki' حول الإسناد وقال حدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مهدي قال su biyu din suka ce haddathana Sufyan, dawa dawa kenan, Abdurrahman ibn Mahdi da Waki ibn al-Jarrah suka ce haddathana Sufyan, Sufyan ya ba su labari an Abi Zubair daga Abu Zubair an Jabir daga Jabir annahu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa umirtu an uqatila an-nasa, an min umurni in yaƙi mutane hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun faɗi kalmar la ilaha illallah, har sai sun faɗi kalmar la ilaha illallah. In sun gai wannan kuma asamu minni dima'ahum, sun tsare jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqi, sai da haƙƙin su, hisabuhum ala Allah, hisabin su yana wajen Allah. Thumma qara'a, sannan sai karanta fadhakkir, kai gargaɗi, inna ma anta mudhakkir, kai ne mai gargaɗi ne, lasta alaihim bi musaitir, kai ba kasance ba mai saitara a kansu, mai tilastarwa da zai tirsasa su, wannan ba aikin ka ba ne. Nan mala yana riwaya daga Abubakar ibn Abi Shayba da kuma Muhammad ibn al-Musanna. Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi kenan, wanda thiqa ne min rijal sitta. Haka Abdurrahman ibn Mahdi thiqa ne thabtun. Haka Hafs ibn Ghiyath shi kuma thiqatun faqihun taghayyara hifdhuhu qalilan fil akhir. Sai rajul na biyar Waki ibn al-Jarrah ar-Ru'asi al-Kufi wanda ya sha gabata. Sai Sufyan. Sufyan a nan shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri Abu Abdullah al-Imam al-Hujja al-Thabt al-Faqih al-Abid, ina daga cikin manya-manyan malaman musulunci Sufyan al-Thawri. Sai al-A'mash Sulaiman ibn Mihran Abu Muhammad. Sai Abu Sufyan. Abu Sufyan shine Talha ibn Nafi' al-Wasiti Wanda saduq ne. Sai Abu Salih. Idan aka ce Abu Salih, Abu Hurairah ta ana Abi Salih, Abu Salih shine Zakwan As-Samman. Shi ma dan kasuwa ne, kasuwancin mai yake, harkar kitse yake, shi yasa ake ce mishi As-Samman ko kuma a ce Az-Zayyat Al-Madani, mutumin Madina ne, thiqatun min rijal sitta. Sai Abu Zubair. Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus Al-Asadi, saduq ne yudallis, wani lokaci yana tadlisi, yana riwaya daga shi kuma daga Jabir radiyallahu anhu. Sahabi gudan shine Abu Hurairah. قال حدثنا أبو غسان المسمعي مالك ابن عبد الواحد قال حدثنا عبد الملك ابن الصباح عن شعبة عن واقد ابن محمد ابن زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه عن عبد الله بن عمر أنه قال، عبد الله بن عمر يكي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa umirtu an uqatila an-nas, an min umarni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salata, tsayar da sallah, wa yutu az-zakata, su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, in sun yi wannan, asamu minni dima'ahum, sun kiyaye hininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha, sai dai da haƙƙinsu, wa hisabuhum ala Allah, hisabinsu yana wajen Allah madaukakin sarki. To kun ga waɗannan hadisan ka haɗa su da annabi ce umirtu an uqatila nas, bayan ya rasu Abubakar sai ya fahimci cewa haƙƙin yaƙar waɗanda suka yi ridda yanzu a wuyan shi yana ɗaya. Tunda annabi alaihi salatu wasalam lokacin yana nan, ku lura ayyukan da annabi yake lokacin yana nan sallallahu alaihi wasallam, akwai ayyukan da yake yin su a babin ɗan adamtaka, a matsayin shi na ɗan adam yake yin su. Akwai abubuwan da annabi yana yin su a babi ne na fatawa alaihi salatu wassalam. Akwai abubuwan da annabi yana yin su ne a babin alƙalanci. Akwai abubuwan da yana yin su a babin mai imama, jagoranci. Akwai abubuwan da kuma yana yin su ne a babin nubuwa, a babin annabta. To in kana karatun nassoshi, in baka tantance waɗannan ababen, to za ka kwamsa wata rana. Yanzu misali, waɗansu sun hana zakka, sai Abubakar ya ce za mu yaƙe su. Saboda me? Karɓo zakka da kula da addinin mutane, wane ya yi ridda, wani hukunci ya kamata a yi mai, wannan haƙƙi ne na shugaba. To annabi alaihi salatu wasallam lokacin yana da rai duk shi ke waɗannan ababe. To yanzu ya rasu, waye shugaba? Abubakar. Kenan yanzu wannan haƙƙin ya rataye a wuyan Abubakar. Yanzu misali, gwamnati tana da ikon ta ce daga yau sun buɗe kwamitin zakka. Me ma'anar kwamitin zakka? Kwamiti ne wanda yake kula da harkokin zakka. Duk gari sai a ce an naɗa kwamitin zakka, ko duk jiha an naɗa kwamitin zakka. Da lokacin zakka ya kewayo, to sai jami'an gwamnati su kewaya cikin masu kuɗi. Yadda ka ga da 'yan ke zuwa a yi estimate nawa gare ka da shekara a kama 'yan koko, to zakka sai su zo sai su lisa wa dukiyarka gaba ɗaya. Kana da miliyan 40, sai a ce zakkaka miliyan 1 ce, sai ya ba da. Duk masu kuɗaɗe kowa sai gwamnati ta bi shi a ƙididdige dukiyarka, ba wani son zuciya ko son rai, a karɓo. To in ta karɓo kuma sai a duba ina talakawa suke, a yi resan sama ta talakawa, wani talaka ne, wani fakiri ne, wani miskini ne, wani algarimu ne, ba shi ya yi mai yawa, wani duk a rubuce. Ya an gama karɓo kuɗin sai a zuwa raba, ce kai ga wannan, kai ga wannan, kai ga wannan, kai ga wannan, shikenan. Na tabbatar muku ana wannan tsari ko a shekara 5 da tattalin arziki da talauci da zaman kashe wando duk za su rage, ababe da yawa za su rage. Haka za a je wajen masu dabbobi inda suke shayarwa, kai kana da tumaki, wanda yana da awaki, wanda yana da shanu, wanda yana da raƙuma, duk kowane sai a raba, sai a hidda mai zakka. Wannan haƙƙi ne na gwamnati, tana da yancin yin wannan. To kaga wannan zai yi kawo kuɗi saboda ababen da tsarin bature ne. Dan abin da yake yaudarar musulmai a yau, za ga a tsare-tsaren jagoranci ababe da yawa mun aje tsarin musulunci, muka ɗauko tsarin batura. Wani tsarin shi da kanshi haramun ne, tsarin ne da kanshi yake haramun.
To ballantana abin da za a karɓo a cikin shi. Yanzu ka wannan harkar empo a musulunci, musulunci bai san empo ba, a karɓa empo ga musulmi asuli. Ina bayanin dokar musulunci, ban ce ma ya empo suka zo ka yi rigima da su, wannan kai ka sani. An fahimci wannan? Yawa, asulin empo babu ta a musulunci, duwan babu ta a musulunci. Akwai hanyoyi da musulunci ya tanadin da gwamnati za ta samu kuɗi. Hanyoyin suna wanda ya karanta harkar finance ta musulunci ko ya karanta harkar economy ta musulunci ya san hanyoyin suna nan barkatai wanda gwamnati za ta samu kuɗi daga shi. Daga ciki akwai babin zakka, wanda gwamnatin musulunci za ta samu kuɗi, baitul mali kuɗi za su taru. To inda malamai suke magana shi ne, idan ya zamanto duk ƙaddarori da tattalin arziki da akwai a ƙasa ya kasa riƙe ƙasar, to a lokacin waɗansu malamai ke ganin cewa ana iya buɗe ƙofa ta duwan ko kuma ƙofa misali empo. Shi ma kuma suka ce akwai ƙa'idodin da ake bi. An fahimci wannan? Sannan a aikin ba ana aikin ba ne don wanda yake aikin mai kuɗi, kamar yadda kake gani yanzu. An ce maka wani aikin duwa ne yake yi, to so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san shi wani matsiyaci ya yi konkur ya samu ba shi shekara 2, ba shi shekara 2 ga gani ko Allah. Shi yasa ka dubi salar din nasu na asuli, ban san ba yanzu in akwai canji, amma da za ga salar din su na asuli dan kaɗan ne. Mutum ya je ya hau post, musamman irin wuraren da suke bakin frontier ne, ya je ya hau ya yi ilise mai, in ya sauko sai ga sauko da miliyoyi. Fauda ce, fauda ce. Da wannan tsare-tsaren musulunci mutane suke bi da sun huta. Ba wani wanda zai rinka cin dukiyar talaka. Ka ɗauko wani ɗan kwalin ka na abin da mutum ya zo ya sa, da ya ga ya birge shi ya samu ido sai ya ce sai ka biya kaza. Sun zuciya kiri-kiri da iri-iri. To shi yasa inda za a bi waɗannan tsare-tsaren musulunci, yanzu misali a nan Najeriya suna da harkar kwamitin zakka wanda gwamnati ke kula da shi, ake zuwa ake karɓo zakka. Yanzu mutane da yawa da son zuciya suke hidda zakka. Akwai wanda in yana da miliyan 200, in aka kasa ta gida 40, aka ce kashi guda zakka ne, zai ga kai suna da yawa. Mai miliyan 40 miliyan guda yake ba da. Ce gudan miliyan guda haka in cire ta, sai ce ka ina, ya ce ku ka 300 na, sai a hindu ka 300, ce ka mashi ya yi musu an shika biyar, ya ce to Alhaji ya hudda zakka. Ba an ga ya raba ba. Wani sabon suka ɗauka zakka shi ne a san dai ka raba. Da ya raba shi kwata turuwa san mil ka san mil san mil shi kenan, sai a wuce wurin, sai a ce Alhaji ya hudda zakka. Kuma yanzu ba kare da talaka ka zo raban zakka ka ba mutum san kimil yemi da ita san kimil da ni mutum zai da san kimil zakka san kimil. Yawan ka ba mutum san kimil a yanzu inda yana da yana da matsala ba kasa shi.
Malam ya yi ƙoƙari ma.
Ha?
Ya yi ƙoƙari Eh, jika ma na wa ɗari.
Mai san kimil din? Jikka kuɗin zakka. Da ke wani malamin ya taɓa ce ma an bashi, an taɓa sa mai envelope, aka sa mai naira 50, ɗan Najeriya da su shi ɗan Kaduna. Ya ce ana karatu da aka zo irin wannan babin, ya ce an taɓa sa mai, aka zo naira 50 ce aka sa mai envelope, aka ce mai kuɗin ya zo neman shi babu shi. Sai da ya zo gida iyalin suka ce ala gafarta mana, an zo neman ka kaza kaza kaza, aka ce Alhaji wani ya sallama. Sai ya zo isko shi, Alhaji an ce ka zo nema na kaza, ka ce eh wallahi, ce zakka ce aka baka. Ce to ya ke, ya ce ya dan daka, ya ce aka ce aka bashi, ce kawai da aka bashi envelope din kawai sai ya sa kai, sai ya zo gida ya tsage sai ga naira 50. Daga ya ce mishi mala wannan kamata ya kuma ka kwankwasa mai kowa, kai kuma ka ɗebo naira 200 ka sa, sai ka kwankwasa ka ce Alhaji to ni ma ga tawo zakka. Naira 50, naira 50 biyu za ta yi mutu. Allahu musta'an. Abubuwan ne suna buƙatar gyara, suna buƙatar gyara sosai. Malik ce haddathana Abu Ghassan al-Misma'i, wanda shine Malik ibn Abdul Wahid al-Basri, wanda yake thiqa ne. Sai Abdul Malik ibn Sabbah, Abdul Malik ibn Sabbah Abu Muhammad as-San'ani, shi kuma saduq ne. Sai Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, wanda shi thiqa ne min rijal sitta. Waqid ibn Muhammad al-Adawi thiqa ne. Sai Abu wanda shine Muhammad ibn Zaid al-Madani, shi ma thiqa ne. Sai Abdullahi Ibn Umar. وقال حدثنا سويد بن سعيد وابن أبي عمر قال حدثنا مروان يعنياني الفزارية عن أبي مالك عن أبيه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce ya ji annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: man qala la ilaha illa Allah, duk wanda ya furta kalmar shahada, wa kafara bima yu'badu min dunillah, ya kahirce ma abunda ake bauta ma koma bayan Allah, to haruma malu, dukiyar shi ta haramta, wa damuhu, jinin shi ya haramta taba shi, wa hisabuhu ala Allah, hisabin mutumin yana wajen Allah. Har yanzu ne wannan hadisin shi ma waɗancan ma'anonin da waɗancan hadisan suka tabbatar su dai ne yake sake tabbatarwa. Isnadin shine Suwaid ibn Sa'id. Suwaid ibn Sa'id Abu Muhammad saduqun. Saduq ne. Wannan asalin shi malami ne wanda yake saduq, ana karɓar riwayar shi. To daga baya sai ya samu makamta. To sai ya zama to in yana ta hadisi mutane na lakanta mai, suna mai talqini, sai ya rinka karɓa. To shi yasa malamai suka rinka magana game da shi. Sai Ibn Abi Umar. Ibn Abi Umar shine Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar al-Adani, wanda saduq ne. Sai Marwan al-Fazari. Marwan al-Fazari thiqa ne, Hafiz, sai dai na tadlisu shuyukh, tadlisi na asma'u shuyukh, tadlisi na asma'i shuyukh, tadlisin sunayen malaman shi yake. Tadlisi na sunayen malaman shi ne ka rinka caccanza malamin ka suna. Sunan shi Muhammad ibn Abdullah ibni Abdurrahman. Wani lokaci ka ce haddathana ibn Abdurrahman, wani lokaci ka haddathana Muhammad ibn Abdullah, wani lokaci ka shi da alkuniyar shi, wani lokaci ka shi da sifar shi da sauransu. Abu Malik shi ne Sa'ad ibn Tariq. Abu Malik shi ne Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i. Baban shi ne Tariq ibn Ashyam. Tariq ibn Ashyam wanda sahabi annabi ne alaihi salatu wassalam. وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو خالد الأحمر وحول الإسناد وقال حدثنيه زهير ابن حرب قال حدثنا يزيد بن هارون كلاهما عن أبي مالك عن أبيه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من وحد الله، wanda ya kaɗaita Allah, mithlahu, kwatankwacin irin hadisi, thumma zakara mithlahu, sannan ya ambaci kwatankwacin irin wancan hadisin. Ai wato da Khalid al-Ahmar, la Abu Khalid kai al-Ahmar, da Yazid ibn Harun su suka baiwa shi al-Imam Muslim, la Abu Khalid kai al-Ahmar, malamin malamin Muslim, da Yazid ibn Harun, malamin Zuhair ibn Harb, su biyu ɗin nan suka rawaito wannan hadisi bi mithlihi, da kwatankwacin irin riwayar Marwanu al-Fazari da ta gabata, shine thumma zakara mithlahu. An fahimta? Yawa, thumma zakara kullum min Abi Khalid wa Yazid bi mithli hadith Marwan al-Fazari. Abubakar ibn Abi Shayba ya gabata, Abu Khalid al-Ahmar, Suleiman ibn Hayyan al-Azdi saduq yukhti. Akwai Zuhair ibn Harb. Zuhair ibn Harb Abu Khaythama kenan, thiqa ne. Yazid ibn Harun Abu Khalid al-Wasiti, wanda thiqa ne min rijal sitta, yayi kusan shekara 90 kayan ya rasu a duniya, Yazid ibn Harun. To wannan daga nan wannan babu ya kare. Babu dalil ala sihhati islam man hadarahu al-maut ma lam yashra' fi an-naz'i wa huwa al-ghargharatu wa naskhi جواز الاستغفار للمشركين، والدليل على أن من مات على الشرك فهو في أصحاب الجحيم ولا ينقذه من ذلك شيء من الوسائل. Imam An-Nawawi ya ce ga babin da yake nuna ingancin musuluncin mutumin da man hadarahu al-maut, mutuwa ta zo mishi, ma lam yashra fil gharq fi an-naz'i, amma bai kai matsayin hisgere ba. Wanda matsayin hisgere na shine gargara, wato mutum yana kwance ya kusa ya mutu, ana karɓar musulunci shi ko a lokacin, amma da an ware hisgar ran shi, to a lokacin ba a karɓar musulunci ko ya karɓa. Wa nashi jawazi istighfar, kuma an shahi halaccin a roƙi gafara lil mushriki daga mushrikai. Wato a farkon musulunci dan uwanka mushriki in ya mutu kana iya sa ran kai mai addu'a. To daga baya sai musulunci ya haramta wannan. Wa dalil, da kuma dalili da ke nuna ala anna man mata ala shirki, Duk wanda ya mutu kan shirka, in dai ya mutu kan shirka, ko ma wane ne, fa huwa fi ashabil jahim, to dan wuta ne. Wala yunqidhuhu min dhalika shay'un min alwasa'il, babu wata kafa daga cikin kafofi ko wata wasila daga cikin wasilolin da za ta tsamo shi daga shiga wuta. Wa qala haddathani Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi qala haddathana Abdullah ibn Wahb qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani Sa'id ibn al-Musayyab an abihi annahu qala, al-Musayyab yake cewa lamma hadarat Aba Talib al-wafatu, lokacin da baban Talib wato Abu Talib mutuwa ta zo mishi, ja'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya zo wajen shi, fa wajada indahu Aba Jahl, sai isko uban jahilci a wajen shi, Abu Jahl kenan, fir'auna hadhihi al-umma, shine fir'auna wannan al'umma, wa Abdullahi bin Abi Umayyah ibn al-Mughira, da Abdullahi dan Abu Umayya dan Mughira. Wato Abu Talib yana kwance dab da zai rasu, sai annabi ya zo alaihi salatu wassalam a wajen shi. A wajen shi kuma ya isko akwai Abu Jahal na nan, akwai Abdullahi bin Abi Umayyah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ammu, ya ce ya kai dan uwan mahaifina, qul la ilaha illa Allah, ka faɗi kalmar la ilaha illa Allah, kalimatan ashhadu laka biha inda Allah, kalma ce wadda zan baka shaidu da ita a wajen Allah, wato zan zamanto ma shaidu a wajen Allah. In dai ka furta wannan kalmar, to zan tsaya ma a wajen Allah, ka samu hujja ta tsira ke. An fahimci wannan? Yawwa. Shikenan sai faqala Abu Jahlin, sai Abu Jahl yake cewa wa Abdullahi bin Abi Umayyata, da Abdullahi bin Abi Umayya, sai suka ce ya Aba Talib, suka ce kai Abu Talib, a targhabu an millati Abdul Muttalib, kai yanzu za ka yi watsi da hanyar kakanka, hanyar babanka Abdul Muttalib? Falam yazal, annabi bai gushe ba, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai gushe ba, ya aridu alaihi, annabi yana gitta mishi musulunci, wa yu'idu lahu tilka almaqala, yana maimaita mishi wannan magana, hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahu, har sai da zamanto Abu Talib akhira ma kallamahu, magana su ta ƙarshe ne musu annabi alaihi salatu wassalam ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib, shi ne yana nan akan hanyar baban shi. An fahimci wannan? Sannan kuma wa aba an yaqulu la ilaha illallah, yaqi ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce amma wallahi la astaghfiranna laka, ya ce ina rantsuwa da Allah sai na ringa roƙa maka gafara, malam unha anka, matuƙar ba a hana ni ba in roƙa maka gafara. Fa anzalallahu azza wa jalla, Allah sai ya saukar da ma kana lin nabi, bai dace ba, bai kasance ga annabi ba, wallazina amanu, wanda suka imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙa ma mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da ko dangin su ne na kusa da suka yi komai kusanci gare su, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ta bayyana gare su, annahum ashabul jahim, cewa 'yan wuta ne saboda sun mutu akan shirka. Wa anzala Allah ta'ala fi Abi Talib, Allah ya saukar a cikin sha'anin Abu Talib, faqala, sai ya ce li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ma nabi innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi yake kowa sanin su waye shiryayyu. Wato kaga wannan hadisin yana daga cikin hadisan da ke ƙara tabbatar maka da cewa musulunci ni'ima ce da Allah yake baiwa wanda ya ga dama. Amma idan ba haka ba, Abu Talib ya shi ya reni Annabi alaihi salatu wasalam tun bayan rasuwar kakan Abdul Muttalib, ɗawainiyar shi da al'amuran rayuwar shi, har bayan ma ya zo ya bayyana da da'awar musulunci, yana tare da annabi duk tsarin da aka shiga da me duk tare da shi yake, amma da bai karɓi musuluncin ba, bai karɓi musuluncin ba. To kuma sai da ya zo mutuwa, annabi ya zo yana so ya musulunta, har ya mutu bai musuluntar ba, da Abu Jahal da Abdullahi bin Abi Umayya suka kai suka baro shi. An fahimta? To kuma bayan haka sai annabi ya ce zan ci gaba da ma addu'a. To daga baya kuma sai Allah ya haramta yi makafiri addu'a. Da haka abin da ake samu yanzu Naka ga musulmi kahiri ya mutu ya hito yana mishi addu'a, yana nuna mutane sun jahilci addininsu. Akwai jahilci sosai. Ga mutum wai ya zo kahiri ya mutu ya ce Allah ya ji kanshi, Allah sa kwanci ya hutawa. Ko mutum ya ce wallahi muna son shi, mutumin mu ne. Wannan duk banna ce kake, ya nuna baka karanci musulunci ba, baka da fahimtar addini, akwai saura. Yawwa. To kun ga Abdul Muttalib ɗin nan, Abu Talib ɗin nan, wannan hadisi ne a Bukhari da Muslim da ke nuna bai musulunta ba, ya mutu akan kayan shi. Amma akwai wanda atifa ta ɗebe su, kasa akwai wanda suke da wani nau'in su na tausayi. Ku bambanta fa tsakanin shari'a da tausayin da kake ji a zuciyarka. In hadisi ya riga ya zo ya ce wani ɗan wuta ne, to ba yadda ka iya. An fahimta? Yanzu wani sai ya kalli ka Abu Talib ɗin nan da ya yi ma annabi hidima, ya bai wa annabi kariya, ka hadisin da shi na buƙatar dibi. Yanzu nan ba da shari'a cike nan ga aiki, tausayinka da abin da kake ji a ranka, to wannan atifar ka aje ta gehe, nassi ne ke magana. An fahimci wannan? Shi yasa har a yanzu akwai yan bid'a da suke ta ƙoƙarin kare Abu Talib. Akwai wanda ya rubuta littafi Ansal Matalib fi Najati Abi Talib. Yawwa. Akwai wanda ya rubuta Abu Talib mu'min Quraish, mu'minin Qurayshawa ma shine Abu Talib. Amma shi wannan alhamdulillah al'allama Muhammad Ibrahim Ali Sheikh, malamin su bin Baz, wanda shi ke kan kujerar fatawa a Saudiya kayan rasuwar, kayan ya rasu, sannan bin Baz ya ɗauki wurin shi. Lokacin da wannan ya rubuta wannan littafin, mataki ya ɗauka a kan shi kwakwara doka su ne fatawa, ya ce duk inda littafin yake a kasuwa a cire shi. A matsayin shi na mufti, a matsayin shi na jagoran da shi ke jagorancin malamai, fatawa ta farko da ya ce wajibi ne duk inda littafin ne yake a kasuwa a cire shi, a masallatai da kuma a tara shi a ƙone shi. Doka ta farko kenan. Doka ta biyu ya ce wanda ya rubuta littafin ya kulle mashi shekara ɗaya. Kaga yadda malamai suke mafi bida ko? Sannan aka ce kuma dole ya tuba, kuma ya hito yadda ya yi rubutu ya nuna Abu Talib musulmi ne, ya ba shi kariya, to dole ya hito ya bayyanar da tuban shi ga duk al'ummar musulmai. Sannan bayan haka gwamnati ta cire shi daga aikin shi, aikin da yake ma an cire shi daga yau. An fahimci wannan? Wannan yana cikin fatawa ɗin shi da lokacin da ya tasdirin wannan hukuncin. Kun san ƙasar Saudiya ƙasa ce mai hukunci da shari'a. An fahimta? To tun a wancan lokacin in malaman nan suka yi fatawa suka ce wane kaza ne, a to shi kenan. Daman ita gwamnatin ta yadda musulunci ne addinin, dokokinmu musulunci ne, to kenan kaga dole sai an yi tafiya da malamai. Sai a ce wane shi ne shugaban fatawa, wane shi ne shugaban alƙalai. Da haka idan kai layin da ya shafi musulunci su ne za su tambaya, alƙali ya yanke ma hukunci. Shi yasa kuke ganin har a yanzu da muke magana nan, babu ƙasar da ta ɗar Saudiya addini, babu ta, ka daina yaudar kanka. Har da ababen da suka faru daga bayan nan, wanda wasu ababe suka bayyana wanda ba su da daɗi na buɗe waɗansu ƙohohi na abin nan, su waɗannan ababe babu ko shakku munkarata ne, duk musulmi kuma yana ƙyamar su, ba za ka ji daɗi ba. Amma duk da haka ba ƙasar da za ku kwatanta ta da ita, babu ƙasar da za ku kwatanta ta da ita. Kuma alheran Saudiya musulmi bai ƙirge su. Hidimar tsarin aikin hajji da umara kawai wannan kaɗai ya ishe su falala. Dubannin ɗalibai da suka karantar a duniya, yanzu a nan Nijar kana iya kilge adadin ɗaliban da Saudiya ta ɗauke suka yi ko jami'ar Islamiyya ko jami'atul Imam ko jami'atul kaza da kaza, suka yi karatu tsawon shekara 4, waɗansu shekara 10. Akwai masu da'awar da har yanzu a ƙasashen mu kuna ganin su malamai ne, kuna ganin mutum yana ta yawo yana harkokin shi, kun rasa wai ina yake aiki, ina yake samu, ina yake ci, ina yake sha. Akwai waɗanda ministar ɗinsu ta musulunci, wizararsu islamiyya take biyan su, suna karantarwa da da'awa a ƙasashenmu. A je zancen gina masallatayya, a je zancen buga ƙur'ani, ƙur'ani taba'a ta Malik Fahad, ba na tsammani akwai garin da za ka shiga garin musulmi wanda ba za ka same shi ba. Wannan duk alherai ne. A je zancen abubuwan da ake na gina rijiyoyi, wannan dukkan su alherai ne. A je zancen in azumi ya kawo dabino da ake kawo ana raba ma al'ummar musulmi.
Amma ni abin da ke ban mamaki al'ummar musulmai a yau, ban san wata ƙasar musulunci da mutane ke kinta ba kamar Saudiya. Kuma abun ban haushin ma, wayanda suka ci alheran da su suka yi kowa bakin cikinta. An fahimci wannan? Sauran sun zo sun yi karatu can, sun ci kaji, sun ƙoshi, sun yi turmin wuya, kuma sun dawo gida suna zaginta. Wannan ba adalci ba. In aka ce mutum yana jagoranci, duk kirkin shi ba ka rasa wani kuskure gare shi. An fahimci wannan? Sannan in ba lalacewar mutane ba, yaushe wanda shi ya yi kowa dama shi ake suka? Yaushe wanda ya yi kowa dama shi ake suka? A ai kaga wanda bai kai shi ba ne kamata a ce in ana sukar ma. Yanzu akwai ƙasashen musulman da wallahi in ka gan zaka ba su bambanci da Turai. Za ga mace da ɗan wando ko da ɗan shi bakin gwiwa, sama ga gwiwa, ƙirjinta ga hili. An fahimta? Daga cikin ƙasashen musulmai suna da barjan. Daga cikin su akwai ƙasar da Usaimin ya taɓa cewa shi yana ganin bai halatta mutum ya je yawon buɗe ido can saboda fajircin ya yi yawa, kuma ƙasashen musulmai ne. Amma duk waɗannan mun shafa musu lafiya. 'Yan ɗariƙu su soki Saudiya, khawarijawa su soki Saudiya, 'yan ikhwan su soki Saudiya, kai kuma Ahlus sunna dan kana da kiki kai ma sai ka bi su. Ga yanin a duniyar nan yau wace ƙasa ke ba aqidar Ahlus sunna kariya kamar ƙasar Saudiya? Babu ta. Tare da cewa ba mu ce babu kuskure, akwai kuskure, akwai ajizu, akwai naqasu, akwai tawaya, amma da ita ce ta kowa dama. Wannan haka ne, ko ka yarda ko baka yarda ba. Tayyib, wannan isnadi nan ma yana riwaya daga Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi, wanda ko dazu ya gabata. Shi kuma yana riwaya daga Abdullah ibn Wahab al-Misri, shi ma ya gabata. Qala akhbarani Yunus ibn Wakina, Yunus ibn Yazid al-Ayli, ya gabata a bayan shi ma. An Ibn Shihab, Ibn Shihab shi ma ya gabata. Sai Sa'id ibn al-Musayyab ya gabata. An abihi, yana riwaya daga baban shi al-Musayyab ibn Hazm. An fahimta? Sunan shi kaga daga huzun aka ciro shi. Al-huzn shine damuwa, wanda wannan sunan sai da ya yi tasiri kan zuri'arsu sosai, tunda kamar da suka zuwa waɗansu riwayoyi, wannan sunan ya taɓa danginsu sosai. Da aka kar ka so ka samu ɗanɗan sunan ɗanka baƙin ciki, a to ka ɗauko mai aiki wallahi, in bai anniya cikin baƙin cikin zai ta rayuwa. Yawwa. Wa qala haddathana Ishaq ibn Ibrahim wa Abd ibn Humayd qala haddathana qala akhbarana Abd الرزاق قال أخبرنا معمر وحول الإسناد وقال حدثنا حسن الحلواني وعبد بن حميد قال حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد قال حدثني أبي عن صالح كلاهما عن الزهري بهذا الإسناد مثله. Dukkan sun rawaito daga az-Zuhri. Dawa dawa kenan? Ha? Qala haddathani abi an Salih, ya ce kilahuma, su duka biyu, an Zuhri, daga Zuhri. Kilahuma dawa dawa? Ga dai gudana a zahiri. Ha? Bai yi ba. Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, kaga yana riwaya daga Zuhri. Sannan sai Abu Salih, kilahuma, su biyu kenan. Yawwa, an Zuhri bi hadha al-isnad mithluhu, kwatankwacin irin da wannan isnadi din da ya gabata, mithluhu, kwatankwacin shi, ghaira anna haditha Salih intaha inda qawlihi fa anzala Allahu azza wa jalla fihi. Sai dai shi Abu Salih a riwaya shi da yi, hadithin ya kare ne daidai inda ya ce fa anzala Allahu azza wa jalla fihi. Idan kun koma can baya da yake cewa amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka fa anzala Allahu azza wa jalla fihi. Shi haka riwaya shi take, bakin nan ta tsaya. An fahimta? Walam yadhkur al-ayatayn, a riwaya shi ba kawo nan guda biyu ba, ma kana lin nabiyyi, ma kana lin nabiyyi da innaka la tahdi man ahbabta. Wa qala fi hadithihi, ya faɗa a cikin hadisi yake cewa wa ya'udani fi tilka al-maqala, wato da Abu Jahal Da Abdullahi bin Abi Umayya suna dawo ma wannan magana. In annabi ce la ilaha illallah, su sai su dawo magana su ce a targabu an millati Abdul Muttalib. Wa fi hadith Ma'mar makana hadhihi al-kalima falam yazala bihi. Amma shi Ma'mar ibn Rashid al-Azdi a riwayar shi, a maimakon ya kawo wa ya'udani fi tilka al-kalima, sai ya kawo madadinta falam yazala bihi. Yace da Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahl ba su gushe ba akan Abu Talib suna ta maimaita mishi wannan magana ne. Shine bambancin kawai. Isnadan mazajin wannan isnadi akwai Abd ibn Humayd, la Ishaq ibn Ibrahim da harko, Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ibn Rahuya kenan. Sai Abd ibn Humayd Abu Muhammad wanda thiqa ne Hafiz, shi kuma yana riwaya daga Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani wanda thiqa ne min rijal as-sitta. Yana riwaya daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi Abu Urwa kenan al-Basri wanda thiqa ne min rijali as-sitta. Isnadin na biyu yana riwaya daga Al-Hasan ibn Ali al-Hulwani Abu Ali al-Khallal kenan, thiqa ne Hafiz, shi kuma yana riwaya daga Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad Abu Yusuf wanda thiqa ne fadil, shi kuma yana riwaya daga baban shi ana abihi, shine Ibrahim ibn Sa'ad wanda thiqa ne, shi kuma yana riwaya daga wa? Daga Salih. Salih shine wa? Salih ibn Kaysan. Ha? Ba Abu Salih ba ne da suka mai da nake cewa Abu Salih, la.
Abi an Salih.
Abi ne an Salih, yawa. Abi an Salih. Salih shine Salih ibn Kaysan al-Madani Abu Muhammad, wanda shine Abu Muhammad, wanda suna ce mishi Abul Harith, yawa, wanda fika ne thabtun faqih, shi kuma yana riwaya daga wa? Az-Zuhri. قال حدثنا محمد بن عباد وابن أبي عمر قال حدثنا مروان عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا فدا لعمه بدن uwan baban shi Abu Talib kenan, inda al-maut lokacin da ya zo rasuwa, ya ce qul la ilaha illa Allah ashhadu laka biha inda Allah, ashhadu laka biha yawm al-qiyamah. Kaga la ilaha illa Allah zan zama ma shaidu da ita a gobe kiyama. Fa aba sai ya kiya, fa anzalallahu sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta. Kaga wannan ya nuna maka cewa matsayin ka na mai da'awa ba duk wanda kake so ya fahimta zai fahimta ba, ba duk wanda kake so ya imani zai imani ba. Muhammad ibn Abbad al-Makki wanda saduqun ne yahim, saduq ne wanda yana wahami. Ibn Abi Umar Muhammad ibn Yahya ya gabata a baya. Qala ya ce qala su bi suka ce haddathana Marwan ibn Muawiya al-Fazari wanda ya gabata da zuwa baya. An Yazid ibn Kaysan al-Yashkuri Abu Isma'il wanda saduqun ne yukhti, shi kuma yana riwaya daga wa? Abi Hazim al-Ashja'i. Abu Hazim al-Ashja'i, Abu Hazim al-Ashja'i shine Sulaiman al-Kufi wanda thiqa ne, shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira. وقال حدثنا محمد بن حاتم بن ميمون قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة أنه قال، أبو هريرة كي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه، النبي أنا فدا عمي شي قل لا إله إلا الله، يتي أشهد لك بها عند الله، أشهد لك بها يوم القيامة. فقال يتي فلولا أن يتي لولا أن تعيرني قريش، إن بعد أن قريش وكسو أي بتاني با. Abu Talib yake cewa falaula an tu'ayyirani Quraish, in ba da Qurayshawa kasu aibata ni ba, yaquluna bayan na mutu su rinka cewa inna ma hamalahu ala dhalika aljaza, su ce ka iraki dai ya kai shi musulunta, ina shi da musulunta ba raki ba. Yace la qarartu biha aynaka, ya ce da na sanya ya maka idonka annabi da gayin wannan magana. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta. Kun shi Allah madaukakin sarki ya tsare. Wai za ka mutu ne ana haɗin ga kalmar shahada ka tsira, ce to wallahi ba da a ce da na zo mutuwa na yi raki ba ko to da na ga ta. Kawai abin da ya hana shi kenan. Ce wai jin tsoro abin kunya yake tsoro ya baro a baya.
Me ya abun kunyar shine kar a ce ai ya zo mutuwa yayi ta raki, musulunci ma ya karɓa saboda tsananin raki raki. Kun san mutanen da suka gabata ɗin nan, za ga mutane wanda suna gudun su baro mummunan labari a baya. To abin da suke ɗauka mummunan labarin nan a tunaninsu ne da hangensu, ba lalle ba ne zaman to mummunan labari ne a addini, a'a, ko a tunanin suka fahimci kawai abu kaza mummunan labari ne, a to shi kenan. Wannan shine hana Abu Talib musulunta. To yanzu da Allah, idan wanda ba musulmi ba ya ji kunyar ya mutu ya boro abin da yake ganin aibi ne, to kai musulmi sai ka mutu ka bar, musulmi sai ka mutu ka bar abin kunya. Ha? Kaga abin aibin yayi yawa, aibin yayi yawa. Za ga ko wanda kahin ya mutu ya baro ababen da suke mummuna a tarihin shi da yawa. Kamar yadda na sha gaya muku cewa ko da mutum yadda uwayen nan naka sun tsare ma mutuncinka, ko ka taso ka isko kanka an aihe ka ta hanyar halal, da aka aihe ka ta hanyar halal ba ta alfasha ba, to kai ni zai sa ka aihe ɗan da ba na halal ka bar shi? Kai haka uwayen sun kai ma wanda yaron nan ka zo ka aihe shi bala'i kawai za ka bar mai. Komi ya zama a duniya wannan tamba ba zai wanku ba. Ya zo neman aure a ce kai ɗan gaban fatiha wa zai baka aure? Ka zalunce shi. Ya yi karatun addini ya zama malami, wani ce ba zan bi shi sallah ba saboda ya ce ba ta hanyar halal aka yi shi ba. Waɗannan suna nan barjat ba da yawa ba. A bara akwai wanda sai da muka taimai da siya muka yi taimai lallashi, ya kai shi bai sani ba da farko, daga baya da ya sani aikin gwamnati yake, komai ya zo ya rikice mai a duniya, aikin ma yana so ya bari. In ya zo aikin ma a biron su kuku za ka isko shi kamar kaza da kwato. Yana ɗan ba da sallah a service ɗin, suka tayar mai da rigima, suka ce a da guda guda suna da babban lemo. Sai da lura ka hanyar ankara mafi yawa sun bar mishi sallah. Akwai wani shedanin malami da ya mutu, alaihi min Allah ma yastahiq, yana daga cikin suka yada wannan shedancin cewa ai duk wanda yake dan gaban Fatiha ne to ba abin shi sallah, kuma ba zai shiga aljanna ba, komai yayi, komai yayi ba zai shiga aljanna ba. To a service din wani ya zo da wannan dan audio sai ya rinka sa mutane to kukun shi kuna bin shi sallah. Tun abun yana buya sai da yake inda haka da haka. Allah ta'ala musta'an. Mutane suna da wuce gona da iri. Mu kwana nan har ma awa 1 da minti 7 muka yi. Me aikinka?
Ina ta muku.